Masallacin Juma'a an kattin lissafin masallacin da suke sallah, akalla samu masallaci guda 50, duk an bar su an tawo masallacin Juma'a. To taro na uku kuma shine taron sallar Idi, wanda duk masallatai da khamsu salawat da na Juma'an gaba ɗaya an bar su, an fita wani sarari, an taru gaba ɗaya a saurari kutuba da sallah a ƙarƙashin limami guda ɗaya na gari gaba ɗaya. To daga wannan taro to sai taron aikin hajji, taron Arafat. Jama'a, Allah kai mu Arafat. Aka yi taron Arafat da kai, taron da mala'iku suke halarta, taron da Allah yake tambaye mala'iku waɗannan mutane mai suke nema ne, mala'iku sai gafaranka suke nema ya Allah, sai shi abin da ya tara su, sai to ku ga musu duk na gafarta musu, duk na gafarta musu, ba sauran wani mai zunubi gaba ɗaya. Wannan taron wanda bai je ba, bai je babban taro na duniya ba, bai je babban taron duniya ba. Sannan abu na biyu, za ka samu daman halartar manyan-manyan gurare mafiya daraja a duniya. Da inda masallaci yake a duniya shine guri mafi daraja a wannan unguwa ko a wannan gari. A wannan unguwa ko a wannan gari inda aka ce nan ne masallaci, to wannan gurin ya fi ko'ina daraja a unguwar gaba ɗaya. To idan ka je Madina, idan ka je Makka, Makka nan ne guri wanda yake ya fi ko'ina daraja a duniya gaba ɗaya. Saboda haka Makka ita ce santa wata ta duniya gaba ɗaya. Wanda ya samu daman zuwa Makka, kaga zai ga ɗakin Ka'aba, ta yi ma har ya taɓa shi. Ga ɗakin Ka'aba, ya yi ɗawafi, ya zagaye ɗakin Ka'aba. Mutum yana zagaye ɗakin Ka'aba yana addu'a, a karɓan addu'a su karɓar biya ce. Ana so kana zagaye ɗakin Ka'aba kana ta addu'a, duk abin da kake buƙata kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, Allah zai karɓa maka. Sannan ka samu dama ka yi sallah a gefen Ka'aba a harabar masallacin harami na Makka, wanda sallah ɗaya tana daidai da sallah 100,000, sallah 100,000. Wannan ba zai sa ka je Makka ba? Idan Alhaji ya je Makka ya yi sallar rana ɗaya tak, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha kadai, aka ce masa ya bar garin Makka, to wannan ladan da ya samu na wannan sallah ta wuni ɗaya ya fi ladan sallanka a Badar ta shekara 200. Ya fi, ba daidai suke ba. Sama da shekara 200 kana sallah a Badar, baka kai matsayin wanda ya sallah guda ɗaya ta wuni ɗaya a Makka ba. Ko don wannan ba za ka je aikin hajji ba? Saboda haka kun ci kulli a samu a tafi. Idan ka je Madina za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi sallah a rauda, raudatu sharifa, inda manzo Allah ce kana gurin kaman kana cikin gidan aljanna. Idan ka je aikin haji kana rauda, kana zaune kana addu'a, wani ya kira ka daga gida ya ce kana ina, ka ce ina aljanna. Kokari ya gai raudatun min riyadil janna. Annabi sai annan kana wannan wurin kana aljanna. Sai ka ce masa ina aljanna amma zan fito. Idan kai sallah biyar a Madina ta wuni ɗaya, ta fi sallan da za ka yi a Badar ta shekara biyu, ta shekara biyu. Domin sallah a Madina sallah ɗaya daidai take da sallah 1000 a wani masallacin. ‘Yan uwa masu girma, liyashhadu manafi'a lahum, akwai kayan amfani mai yawa idan ka je aikin hajji. Sannan daga cikinsu za ka halarci guraren da aka saukar da Alƙur'ani. Idan ka san Larabci, kana son fasaran Alƙur'ani, sai ka samu kanka wata rana kana karanta Ƙur'ani, sai a ce maka inda ya sauka. Ka karanta Suratul Hujurat da ake maganan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ganga ga ka ga jikin gidan Annabi din, sai wannan fa surorin anan suka sauka, kai ma ga ka a gurin da aka saukar.
A yi maganan gurin yaƙin Badar, ga shi ka je ka gani. Duk wanda ya je aikin hajji ya dawo zai ce maka shi ya ga gurin da aka yaƙin Badar. Kai ko masallacin Badar kawai ka gani ko? Masallacin Badar kawai ka gani. Shi ko ya ga me gurin da aka yi yaƙin Badar. Ina shuhada'u Badar, ya gansu. Ga wanda suka shahidai suka mutu a kare addini a yaƙin Badar. Akwai daraja sama da wannan?